Ƙwarya ƙwaryar da kai.
Silamu da alaikum. Silamu, oh, silamu alaikum jama'a. A farko dai sunan mu Muhammadu Dan Yarbawa, yarinya Maman Yabo. Mu ma yau dai muna zaune aka sai bari a kankaro kafa domin a ɗauko mu. Saboda mu masoya namu ga baki ɗaya.
Gaskiya ne.
Kace to mu ma alhamdulillah dole za mu zo mu ba da gudunmuwa na musamman ga masoyan mu ga baki ɗaya na duniya.
Gaskiya ne. A tashar DZ Hausa TV kwanaki ake cewa wai ba a ga ɗan Yaraba ba. An ga kamar aboki a tashar DZ amma ba a ga ɗan Yaraba ba. To yau an cika muku alƙawari. Dama an tura kwamin aka ce za ku gan shi nan ba da jimawa ba. To wannan sako da aka turo daga Saudiya da kuma Niger da wannan ƙasar kaji a Kamaru. To gashi dai yau an cika muku alƙawarin ku, yau ga ɗan Yarabawa za a ɗan tattauna da shi. Ɗan Yarabawa, me yasa ka shiga harkar fim?
Alhamdulillah. Eh to, abu na farko da ya sa muka shiga fim, ba abin da ya ja ra'ayinmu muka shiga fim. Abu na farko shine domin kin san ita rayuwa kina zaune sai ki ga abu da baki ɗaya ta dagula miki lissafi. Ta sa ki damuwa. To muka ga menene za mu yi wanda zai taimaki al'umma domin wannan damuwa da hawan jini wannan a daina yin shi. Shine muka ce to muka ga mai hawan jini ta tsaya tana kallon fim, sai muga tana yin dariya. Sai muga mutum tana yin dariya, sai muka ga mu ma wannan dole mu ba da gudunmuwa. Duk wanda tana cikin damuwa a duniyan nan, insha Allah dole mu yi wani abu wanda zai jawo ra'ayinta, zai jawo hankalinta har ta yi murmushi, ta yi dariya. Domin wannan bakin ciki na manufashin zuciyarsa ya fece, ya tafi Ibadan, ya bar duniya gabaki ɗaya. To wannan dalilin shine yasa muka shiga harkan Fim.
fim. To za ka kai shekara nawa a wannan masana'antar?
Ni akalla a cikin wannan masana'antar za mu yi shekara na gugan shekara har shekara guda 8.
Shekara 8.
Shekara.
Nasarorin da ka samu daga farawa ka har kimanin yanzu.
Babban nasarar mu guda ɗaya ita ne masoya. Duk abin da kike, in dai a duniyan nan kina da masoya, masoya zai kira ki, ya miki fatan alheri, ya ce abun da kina yi muna jin daɗin shi, kuma muna nishaɗantuwar. To babu wani babban nasara da ya wuce wannan. Sai kuma ci gaba wanda mun gani na musamman, za mu je wuri a nuna an san mana alfarma, sai a wani dan Yarbawa ne, a wannan dan Yarbawa ne. To irin wannan gaskiya mun samu nasara babba. Alhamdulillah, mun gode ma Allah.
Yauwa, to yanzu misali wanne jarumi ne ko kuma wace jaruma ce acting ɗinka yake burge ta ko kuma acting ɗinsa yake burge ka?
A yanzu dai gaskiya in dai a cikin mata ne, ba jaruman da acting ɗinta yake burge mu kamar Lela.
Aina'u Ade.
Aina'u Ade, saboda yanayin irin magana Ya ce mama Asiya, Asiya yau sai su ba hansi.
irin naku.
Allah sarki, muna son wannan abu a duniya, mun so da muka kalle shi sai mu ci kamar mu ne. Mu ne mama, mu ne yarinyar Lela. Wannan muna jin daɗin acting na Lela duniya wallahi. Sai kuma a cikin maza, a cikin maza wanda acting ɗinta tana burge mu, Allah ya ji kamar marigayi Ciyaman Dan Ibro.
Ibro.
A duniya in dai za mu tsaya mu kalli fim ɗin marigayi, sai mun ji farin ciki kuma sai mun yi dariya fiye da yadda ba ka tunani. To gaskiya wayannan, sannan akwai dole ba ita kaɗai ba ne, akwai da yawa da yawa wanda ba za ta iya lissafuwa ba. Eh, madalla.
To yanzu misali kai shin Bayarabe ne da gaske ko a'a iya acting ne?
Assalamu alaikum.
A gidan hada-hada, kowa na hada-hada. Wancan hada-hada.
To kabo da uwar ɗaki na gashi. Mika musu jawabi.
Da jama'a, salamu alaikum. Ake yayi murna da zuwan ku. To kun san yadda dai ajo yake, in ma ba ku sani ba ku sani. Barantana kun sani. Duk wanda ya zo nan zai zuba ajansa daga 5,000 abin da ya sama, haka daman muka yi ka'ida. Saboda haka ni wadda ake kira 'yar auta likita, saboda haka na zuba wa ƙanwata ajan ₦10,000.
A gidan hada-hada tabbas akwai mayu na kwandala.
A jama'a, assalamu alaikum.
Sunana Hannafi Rabilu Musa, wanda kuka fi sani da Hannafi Ɗan Ibro. Ina sanar da ku wannan aiki namu mai suna Gidan Hada-Hada. Ku kalli yadda ake wadaƙa da hada-hada a wannan gidan nawa. Za ku ci dariya da kuma a nishaɗantar da ku sosai da sosai, amma za ku ji daga bakin yaran nawa.
Sunana Abubakar Usman, wanda kuka fi sani da Kilina. Ku biyo mu a Gidan Hada-Hada, ana nan za a fara haska shi series series.
Sunana Safiya Ibrahim Yola. Ku biyo mu Gidan Hada-Hada, ana haska shi kala-kala. Muna nan muna ta har hada-hada.
Sunana Yusuf Sakaran Ibro. Ku biyo mu a cikin aikin hada-hada, za ku raƙashe, za ku nishaɗantu.
Sunana Rabi'a. Ku biyo mu a cikin shirin namu na hada-hada. Za ku raƙashe, ku rabarbaje.
Sunana Inuwa Magaji, wanda aka fi sani da Blesa. Ku biyo mu Gidan Hada-Hada, za ku ga yadda muke gwagwatsulan mu sosai.
Gidan hada-hada, kowa na hada-hada. Wancan hada-hada, waccan ma ita ma hada-hada.